Yanzu wane kira kike wa gwamna?
Ina kira wa gwamna, ba za mu fita mu yi zaɓe ba. Me amfanin za mu yi zaɓe?
Me yasa ba za ku yi zaɓe ba?
Abin da yasa ba za mu yi zaɓe ba, yana da kyau abin da aka ɗauko mana a ida mana.
A na ganki ga ki ɗauke da goyo, amma a cikin dubbannin al'umma ana ta zanga-zanga. Ko me ya kawo wannan zanga-zanga?
Dole ne za mu fito a zanga-zangar nan domin mu ƙwaci 'yancin mu. Muna roƙon gwamnan nan ya taimaka mana da hanyar nan da ya fara. Ya taimake mu sauƙin rayuwar 'ya'yanmu da tamu ta yi inganci. Yanzu ko da mace za ta haihu a kai ta asibiti, idan da ruwa ba zai yiwu ba, ko da za ta mutu ta ina za a yi kafin a zagaya hanya? Idan 'ya'yanmu za su je makaranta a lokacin ruwa, ba zai yiwu ba mu samu mu kai su. Kaga muna roƙon gwamnan nan da Allah ya duba mu.
Wane gwamna kenan kike roƙo?
Gwamnan jihar Nasarawa. Muna roƙon shi da wannan aikin ya taimake mu kamar yadda Allah ya taimake shi ma.
A kamar bincike ta ƙarƙashin ƙasa yana nuna cewar gwamna AA Sule ma bai san da wannan aiki ba.
Gwamna ya san da wannan aiki, sauƙin mun haɗa iya ƙarfin da gare mu mun yi wadda muka yi. Ya aiko an rushe ta akan zai yi tashi ya fara kuma an bar mana aiki.
Yanzu wane kira kike wa gwamna?
Ina kira wa gwamna, ba za mu fita mu yi zaɓe ba. Me amfanin za mu yi zaɓe? Idan ya duba hoton nan, a wancan karon da muka taru, mun taru da yawa, mun fi biyun haka, amma yawanci wasu sun ce ba za su dawo ba don zuwan bai da amfani.
To me yasa ba za ku yi zaɓe ba?
Abin da yasa ba za mu yi zaɓe ba, yana da kyau abin da aka ɗauko mana a ida mana zai gamu.
Dubbannin al'umma ne suka yi cikar ɗango daga Karu Local Government da ke Nasarawa State, a inda suka yi cincirindo domin nuna fushinsu dangane da abin da suka kira halin ko-in-kula da gwamnatin ta jihar Nasarawa ta yi da su. Tun da fari dai al'ummar da ke unguwar Divana High Tension da ke Karu Local Government a jihar Nasarawar sun bayyana cewar sun yi ƙwandala ficika domin su gina gada wacce ta kasance ita ce hanya ɗaya tilo da suke da ita domin zirga-zirgarsu. Bayan sun kammala wannan ginin gada ne suka ce mai girma gwamna Injiniya AA Sule ya turo an rushe da niyyar zai sabunta musu ita wannan gada. Amma an fara aikin wannan gada tun a shekaru 3 da suka gabata, a inda suka yi zargin cewar an yi rabin aikin kuma har yanzu an ƙi a ƙarasa. A inda suke zargin ɗan kwangilar Injiniya Ishaka Moha ya yi awon gaba da kayayyakin aiki bayan cinye kuɗaɗen da gwamna ya bashi domin yin wannan aiki. Wannan dalilin ne ya sa suka yi cincirindo da fitar ɗango domin kai kokensu ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya AA Sule kan cewar bai san abin da ke wakana dangane da wannan aiki da ya bayar na gada a cikin wannan unguwa tasu ta unguwar Divana High Tension da ke Karu Local Government ba. Sun ƙara da cewar ba za su yi zaɓe ba domin ana yin zaɓe ne don a samu ci gaba. In ka fito ka dangwala ƙuri'arka a yi maka aiki, domin shi yake tabbatar da cewar an san da zamanka. Kamar yadda za ku ji daga bakunansu lokacin da suka yi fitar ɗango da cincirindo a bakin ita wannan gada, suna ɗaga kwalaye kuma suna bayanan cewar babu su babu yin zaɓe. Yanzu baba, saboda ba a ƙarasa gada ba ne kuke ikirarin cewar ba za ku ƙara zaɓe ba?
Eh, hakika in aka zo aka yi mana wannan gada, komai namu yana tafiya, yaranmu za su yi su je makaranta, mu ma za mu iya mu canja ra'ayinmu.
A baba, yanzu wani kira za ka yi wa gwamna AA Sule dan zai iya ganin wannan bidiyo akan wannan aikin gada naku?
Eh, gaskiya kiran da zan ce dai ya yi ƙoƙari ya zo ya gama mana wannan gada. In ya gama ya taimake mu, mu dai roko muke yi. Eh, ba wai cewa muna nema ne mu yi fitina ba ne. A'a.